Duk ɗan Najeriya da yake zagin ɗan Nijar to wawa ne, bai san inda ya dosa ba. Haka ɗan Nijar ɗin da ke zagin ɗan Najeriya shi ma bai san inda ya dosa ba, cewar shehin malami Sheikh Lawan Triumph, wanda a yanzu haka muka tsakuro muku wani jawabi nashi dangane da halin da ake ciki na sa'insa, wanda hatta kai ta kawo malamai a Najeriya da kuma Nijar ɗin na sa'insa da junansu. Duk dai a sanadin juyin mulki na jamhuriyar Nijar wanda Janar Abdurrahmani Tchiani ya hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki, dalla-dalla domin jin cikakkiyar gaskiyar jawabi daga bakin shehin malami Sheikh Mallam Triumph da ke Najeriya, wanda hakikanin gaskiya ya tsage gaskiya tsagwaranta dangane da alaƙar da ke tsakanin Najeriya da Nijar ta kowace fuska kuwa, wanda wannan abin Allah wadai ne a ce an samu sa'insa tsakanin mutanen jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya. Mai sauraro, bara dai mu bakku da shehin malamin dan jin abin da yake ɗauke da shi. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, a yi sauraro lafiya.
Irin waccan rawa da kafirai suka taka a jiya da shekaran jiya a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don su tarwatsa al'ummar musulmi, irin wannan rawa suke ƙoƙarin takawa a yau. Kafafen sadarwa, social media, suna taka rawa ta sharri wajen kunna fitina tsakanin al'ummar musulmi. Zage-zagen juna, aibatawa juna, musamman a 'yan kwanakin nan dangane da abin da yake faruwa tsakanin ƙasarmu mai albarka ta Nijar da ƙasarmu mai albarka ta Najeriya tagwayen juna. Duk mutumin da kaji yana zagin Nijar daga Najeriya, musamman musulmi na arewa, to wawa ne, bai san ina ya dosa ba. Ya manta tarihi. Haka dukkanin mutumin Nijar da kaji yana zagin Najeriya a waɗannan kwanaki, to bai san ina ya dosa ba. Ya manta tarihi. Najeriya da Nijar ƙasa ce guda ɗaya, musamman Najeriya ta arewa. Musamman Najeriya ta arewa. A kwanakin nan daman tuntuni ga dukkan mai hankali ya san cewa irin waɗannan abubuwa ƙanana suna faruwa. To amma yanzu abin da yake faruwa zai ja hankalin dukkan mai hankali da tunani. Daman tuntuni 'yan nanaye, yara fitsararru, kangararru, ko na nan Najeriya ko na nan Nijar, zaka ga suna zagin junansu. Ko dai mawaƙan Najeriya su zagi mawaƙan Nijar, ko mawaƙan Nijar su zagi mawaƙan Najeriya. To amma a lokacin da yake mahaukata ne waɗannan, baka ɗauke su da muhimmanci ba. In kai kana da hankali ka san wannan ba masu hankali ba ne ba. Mai hankali hankalinsa ba zai damu ba a irin wannan lokaci. Amma mai hangen nesa a yanzu zai san cewa to akwai matsala. Makiya suna neman su yi nasara akan mu, suna neman su yi galaba akan mu. Baka isa ba yau ka cire jinin Nijar da yake jikinka in dai kai ɗan Najeriya ne. Haka in kai ɗan Nijar ne, baka isa ka cire jinin Najeriya da yake jikinka ba. Auratayya da ɗaɗɗiya ta riga ta kulli tsakaninmu. A Nijeriya akwai ƙabilun da akwai su a Nijar 100% kuma ƴan uwan juna. A Nijar akwai Hausawa, a Najeriya akwai Hausawa. Kuma Hausawan Nijar suna da alaƙa da Hausawan Najeriya. A Nijar akwai Fulani, a Najeriya akwai Fulani, kuma suna da alaƙa da juna. Sannan a Nijar akwai bare-bari, a Najeriya akwai bare-bari, kuma suna da alaƙa da juna. Kai da ma wasu ƙabilun ire-iren waɗannan. Banda auratayya da ta shiga tsakanin mutanen Nijar da mutanen Najeriya, musamman buzaye. 'Yan Najeriya da yawa sun auri buzaye, kuma akwai da yawa jikokin buzaye a Najeriya. To ina tunanin mai tunani yake ka koma ka kashe kakanninka, ko ka kashe jikokinka, ko ka kashe surukanka, ko abokan cinikayyarka? Wannan tunani mai kyau ba zai yarda da wannan ba. Kuma mu sani dukkanin wata fitina ta duniya daga baki take somawa. Dukkan yaƙi da kasan ya ƙulli a duniya daga cacar baki aka fara shi. To da haka ya kamata mu shiga taitayin mu. Abin da yafi tayar min da hankali, yafi bani tsoro a wannan satin da na bibi kafafen sadarwa, wai malaman addini har sun fara musayar yawu tsakanin na Nijar da na Najeriya, wanda ku za ku shiryar da al'umma, ku za ku dawo da su kan saiti, ku ne wakilan annabi, za ku yi irin waccan gwagwarmaya da manzon Allah ya haɗa kan Ausu da Khazraj. Yau malamin Najeriya ya rinka jin cewa abin da ya shafi Nijar wani abin dariya ne, ko malamin Nijar ya rinka jin abin da ya shafi Najeriya bai shafe shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin da hankali ya ɓace, hankali ke nemo shi. To ina hankali ya ɓace kuma hankali ya daɗa ɓatar da shi, to wa ake tunanin kuma zai dawo da mutane kan turbar daidai, kan turbar shari'a?
Ya ƴan uwa masu albarka, idan manyan al'amura suna faruwa na al'umma, ba fa kowa yake sa baki ba. Musamman a ka'ida ta addinin musulunci, akwai maganganun da sun fi ƙarfin ƙananan mutane, maganganun manya ne. Maganar ƙasa da ƙasa ta babba da babba ce, ba ta yaro ba ce. Kamar magana ce tsakanin uwa da uba, ta iyaye ne sirkai, amma ba ta 'ya'ya ba ce. Domin duk yadda ka so ka sasanta tsakanin babanka da babarka, akwai laifin da ba zai gaya maka ba nata. In ya kalle ka ya gaya maka, ya ci fuskarka. Hasali ma bai kamata ka ji wannan laifin ba, ba naka ba ne ba. To da haka ya kamata mu gane ɗabi'ar cece kuce da damula maganganu idan suna faruwa masu matuƙar muhimmanci irin wannan ɗabi'ar munafukai ce. Ubangiji ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi. Su ne waɗanda idan al'amarin zaman lafiya ya zo ko na tashin hankali sai su ta yaɗa shi a duniya. Sai Allah ya ce ba yaɗa wacce mafita ba, walau radduhu ila rasul, su mai da shi zuwa ga manzon Allah mana. Idan annabi baya nan shine a koma sunnarsa a karanta, shin irin wannan abin ya taɓa faruwa annabi yana raye, da ya faru ya yayi? Wannan shine bakin zara. Wa ila ulil amri minhum, su koma wajen masu faɗa aji a cikin su mana. Idan muka ce ulul amri su ne malamai, malamai su ne masu ban magana a nan. Amma malamai su yi magana ta ilimi, ba magana ta adifa ba, ba magana ta ni ɗan kaza ba ne, ni ɗan kaza ba ne. Najeriya da Nijar ta wuce kace kai ɗan ina ne, kai ɗan ina ne. Wallahi duk ɗan Najeriya ta arewa musulmi ɗan Nijar ne, ya ki ko ya so. Duk ɗan Nijar wallahi ɗan Najeriya ne, ya ki ko ya so. Ku koma baya a tarihi, ba dan turawan mulkin mallaka ba ƙasashen ɗaya ne. Turawan mulkin mallaka ne suka zo dan makirci da ƙiyayya suka keta mu, suka raba mu, suka shata wata iyaka suka ce nan ce Nijar, suka shata wata iyaka suka ce nan ce Najeriya. Amma wallahi uwan mu ɗaya ce, uban mu ɗaya. Yanzu idan ka ce Shehu Dan Fodiyo ɗan ina ne, za a ce maka ɗan Najeriya ne, amma inda aka haife shi a Nijar take. A Nijar aka haifi Shehu kafin mulkin mallaka, bayan mulkin mallaka inda ya dawo ya rayu kuma ya fito a Najeriya. Haka Najeriya da Nijar duka ɗaya suke. Najeriya da Nijar addinin mu guda, al'adun mu guda, yawancin ƙabilun mu iri ɗaya ne. Haka babu batun mu zagi juna, babu batun mu gaya wa juna bakar magana. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Kace da bayina su shiga taitayin su, su rinka faɗar kyawawan maganganu. Inna ash-shaytana yanzagu bainahum. Domin shaytan yana nan yana neman mafaka a cikin maganganun su. Kalma ɗaya zaka faɗa, kai kana ganin ka faɗe ta da raha, kila wani ya sake ta a social media, zumuncinka na Nijar sai ka ɓata shi. Ƴan uwanka na Nijar da suke ganin ɗan uwansu ne kai, yanzu sai ta bayyana gare su kai maƙiyinsu ne. Wanda waɗannan mutane babu zumuncin da ba su yi mana ba, babu halaccin da ba su yi mana ba. Allah ya saka musu da alkhairi.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya tabbatar da mu akan turba madaidaiciya, ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya fahimtar da mu ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata a kodayaushe. Dangane da wannan kira da shehin malamin Sheikh Mallam Ibrahim ya yi dangane da halin da ake ciki tsakanin mutanen jamhuriyar Nijar da Najeriya, hakika ya kamata a ce mun faɗaku kuma mun ɗauki wannan darasi wanda ya jawabi daki-daki dalla-dalla a cikin ɗan takaitaccen bidiyon da muka tsakuro muku kan batun abin da ya shafi zage-zagen juna da aibata juna tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Wanda a zahirin gaskiya dai jamhuriyar Nijar da Najeriya duk abu ɗaya ne. Turawan mulkin mallaka da Yahudawa da wanda ba sa so a zauna lafiya su suka kawo wannan farraƙun a tsakani, kamar yadda dai ya fayyace tun a baya farkon lamari batutuwa ne na zama ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, babu wani tsamin dangantaka tsakanin jamhuriyar Nijar da Najeriya sai al'amari na taimakon juna da kyautatawa juna zato da kuma ƙoƙarin haɓaka tattalin arziki duk dai a tsakani. Sai gashi kwatsam an waye gari abin Allah wadai a ce malamai a Najeriya suna mai da martani ga malaman jamhuriyar Nijar, wanda ko kusa ko alama wannan lamari bai kyautu ba kuma bai tsari ba. Da lamarin dai an ɗauka yara ne ke yi, wanda ce malamin ya kawo cewar A baya mawaƙa da kuma 'yan nanaye suke zagin junansu, sai gashi a yanzu haka ta kai da malamai ma sun shiga cikin wannan lamari. Ala ayyi halin dai wannan batu ne da ya kamata a ce mu jajanta wa junanmu, kuma mu gudu tare mu tsira tare, mu shiga damuwar kowane kowa a ciki, dukkan damuwar kowa ta shafi kowa, domin duk abu ɗaya ne tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya. To muna fatan Ilahu Jalla mai duka da ya shiga lamarinmu, ya kuma ƙara taɗa kanmu, ya ƙara zaman mana da ƙasashenmu lami lafiya. Nijar, Najeriya duk abu guda ne haƙiƙa a ɓangare na addini da kuma al'adu da kuma dukkan wasu lamura dai za ka ga dai kusan abu ɗaya ne, babu wani maraba a tsakani. Ala ayyi halin muna ƙara faɗi, dukkan musulmi ɗan uwan musulmi ne, kamar yadda hadisi ya tabbatar, almuslimu aqul muslimu, kuma kar ya zalunce shi, kar ya cutar da shi, kar ya gaya masa wasu munanan kalamai. To sai gashi a yanzu dai haka muna roƙon Allah ya yafe mana kurakuranmu, ya tabbatar da mu a cikin turba madaidaiciya. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, tare da maka fatan alkhairi, tare da roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.